Yau Alhamis 28 ga watan Zulkida, hijira 1442, wanda ya daidai da 8 ga watan 7, miladiya 2021. Yau ma dai insha Allahu maulanmu a Sheikh Malam Muhammadu Kuri zai ci gaba da karanta mana littafin Muwaɗɗa Malik a wannan zawiya mai albarka. Akramakum Allahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Iyayenmu malamai da suke cikin wannan unguwa mai albarka, da iyayenmu dattawa maza da mata, da sauran almajirai irina, wanda Allah ya haɗa fuskokinmu a wannan wuri mai tarin albarka domin tunatar da junanmu abubuwa na ibadu wanda addininmu, addinin Islam, ya yi mana tanadi, wanda suke jin sautinmu da wanda muke musharaka da ku, muna ƙara tajadidin sallama kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Mun gode wa Allah da ya sake haɗa fuskokinmu a wannan mako mai albarka. Mai gabatarwa ya riga duk irin abin da ya kamata a gabatar na gabatarwa ya yi, za mu shiga cikin karatu ne direct. Muna cikin wannan karatu na littafi mai albarka, littafin addinin mu na addinin Musulunci, wanda jagoran mu, jagoran wannan mazhaba, Imamu Malik, ya yi mana tanadin sa, ya mana guzurin sa don mu sanya da za mu bauta wa Allah. Muna cikin babi na biyar ne, wanda shi babi na biyar ɗin a cikin wannan littafi yana cewa babu tarkil wudu'i mimma masarhun naru ba. Babi ne da zai yi bayanin barin alwala don mutum ya taɓa abin da wuta ta taɓa, don mutum ya ci abin da wuta ta taɓa shi, ma'ana layin gasawa ne ko layin dafawa ne ko layin soyawa, ma'ana don kaga haka ta faru ba magana sake alwala tattare da kai ɗin. Shine abin da zai ba mu bayani shi wannan babi na biyar. Hadisi na 48 shine yake farko a cikin wannan babi. Haddasani Yahaya an Malik, a shehin malami ya yi mana zance daga Imamu Malik, an Zaid bin Asalama, daga Zaid dan Asalama, an Ata'i bin Yasar, daga Ata'i dan Yasar, an Abdullahi bin Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi mu wanda tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, akala kanifa shatin, ma'ana ya ci daga wani sashen kafaɗar akuya. Akwai mutanen da sukan iya bankar akuya a gasa ta a miƙe, har yanzu ana samun wannan al'adu yankuna da dama. To sai aka samu an gasa irin akuya ɗin nan, to kafaɗar wannan akuya sai ga aka ga manzon Allah ya ci daga naman wannan kafaɗar akuya. Sun masalla, sai aka ga ya tashi ya yi sallah, walam ya tawadda, ba ga ya sake alwala ba. To abin da yake nuna mana ilimin wannan karatu, duk abin da ya zama cewa ka ɗauka ka yi amfani da shi, duk abin zai tattaro, ba wajibi ne ka sake alwala ba don ka ci abinci, kowane kalar abinci. Abin da yake tare da kai dai, abin da aka so a kurkura baki idan ka san ka ci wani abu kafin ka shiga sallah, in an samu damar yin haka din. A hadisi na 49, wa haddasani an Malik A Imamu Malik ya yi mana zance an Yahaya bin Sa'id, daga Yahaya dan Sa'id, an Bushair bin Yasar, daga Bushair dan Yasar, maula Bani Harisata ba, bara ne na Bani Harisata din. An Suwaidi bin Nu'umani, daga Suwaidi dan Nu'uman, annahu akhbarahu, shi ɗin nan ya ba da cikakken labari a cikin wannan addini namu na Islam, abinda ya samu daga rayuwarsa da manzan Allah da mu'amalar da ya da annabinmu wanda tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi. Annahu, shi ɗin nan abinda ya ce, kare jama'ar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun fita tare da annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, ama Kaibara, a shekarar Kaibara, ma'ana yaƙin Kaibara, hatta iza kanu bi Sahaba'i, har muka je wani wuri da ake kiran shi Sahaba'i, sunan gari ne shi wannan garin. Wahiya min adana Kaibara, yana kusa daga Kaibara ne wannan garin kenan. Nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah mai tsira da amincin Allah ya sauka, fasallar asara, sai aka yi sallar la'asar tare da manzan Allah da sahabbai. Summa da'a bil azwati, sai manzan Allah ya kira cewa a kawo mana guziri, a kawo guzirin da muke tare da shi. Ya nemi a kawo guzirin da ake tare da shi cikin wannan tafiyar. Falan yi uta, ba a kawo manzan Allah komai ba, ma'ana ba a samu komai ba, illa bisawi, sai wani gari. Gari ne aka same shi, kama a wannan zamani a ce irin garin kwaki ɗin nan da muke jikawa muna amfani da shi. Fa amara bihi fasuriya, sai annabi ya umarnin a jika wannan garin. Da aka jika wannan garin, me yake faruwa? Fa akala Rasulullahi, manzan Allah sai aka ga ya ci wannan gari. Sahabbai sai suka ce wa akalna, mu ma sai muka ci wannan garin. Sun makama ilal magarib, sai muka tashi zuwa sallar magariba, ba ana muka yi sallar magariba. Fa marmaza, manzan Allah sai ya kurkura bakinsa, wa marmaza na mu ma sai muka kurkura baki, sahabbai kenan suna ba labari. Sun masalla, sai muka yi sallah, ma'ana tare da annabi, walam ya tawadda, ba tare da mun sake alwala ba. Ina ji ana fahimtar abin da yake tafiya. Magana ce ɗaya bayan ɗaya a yi a maimaita saboda a ƙara fahimtar da mu. Duk mutumin da yake da alwala, dan ya ci wani abu, kowane irin abu ne, to alwalarsa ba ta karye ba. Abin da dai ake buƙata, lokacin da ya tashi zai yi sallah, ko ta farilla ko ta nafila, an so ya kurkura bakinsa. Wannan shine hukuncin mutumin da ya ci wani abu, kowane kalar abu ne ma, in ma abin da wuta take tabawa ne, in ma abin da wuta ba ta tabawa. Ko da ke kowane abu za ka ga tasarrufin kafin ya yi sai da wuta ta shiga cikinsa ne. Ko da irin wannan Fanta da muke sha da irin abubuwan da ake ganin kayan sanyi ne, kafin su gyaru su zo hannunmu sai da suka wuta ta shafe su. To wannan shine hadisi na 50 daidai. Wa haddasani an Malik, Imamu Malik ya yi mana zance, an Muhammad bin Munkadir, daga Muhammad dan Munkadiri, wa an Sabwana bin Sulaimin ba, daga Salmana dan Sulaimin, annahuma akbarahu, su ɗin nan guda biyun nan sun ba da labari. Labarin da suka bayar su ma an Muhammad bin Ibrahim, daga Muhammad ɗan Ibrahim suka samu wannan zance, bin Haris Taimi, ɗan Haris Taimi, an Rabi'ata, daga Rabi'ata bin Abdullahi bin Hudairi, annahu ta'asha. To yanzu idan baka zauna da malaman da suka san karatu ba, annahu ta'asha, wai sun ci abinci ma'a Umar bin Khattab, tare da Sayyidina Umar dan Khattab, da ake cewa sallar isha'i din. Isha din ai sunan abincin ne ake cewa sallar isha'i. An fahimta ba? Sunan abinci ne aka ɗauke shi ake cewa sallar isha. To sun ci abinci tare da Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhuma, summa salla wa lam yatawadda, sai suka tashi suka yi sallah da wannan jagora na addini ba tare da sun sake alwala din ba. Ina ji ana fahimta ba? Hadisin farko da hadisin ƙarshe duk ana ƙara janyo hankalinmu ne ga gano cewa idan mutum yana da alwala, abin da yake karya alwala ba abin da ka ɗauka ka saka a bakinka ba ne, ko abin da ka shaƙa ba shi ne yake karya alwala ba. Ina ji ana fahimtar wannan zance ba? Hadisi na 51 da za mu gangara mu shiga, wa haddasani an Malik, Mun samu cikakken bayani ya zo mana daga Imamu Malik, an Damrata bin Sa'id al-Mazini, daga wannan an Abana bin Usmana, daga Abana dan Usman, anna Usman bin Affan, Usman dan Affan ɗin nan, akala kubzan wa lahaman. Kubzan wasu malamai suna ɗauka duk abin da za a tuƙa shi ya zama ko tuwo, amma basarar farko yana ɗaukar masa ne. In ma Masar ka ɗauka, in ma tuwon ka ɗauka, to shi ɗin nan Sayyidina Usman bin Affan ya ci masa, ko ka ce ya ci tuwo da kuma tare da nama. Summa marmaza, sai aka ga ya kurkura baki, wa gasala yadaihi, sai ya wanke hannayensa, wa masaha ma, sai ya shafi wajahu, fuskarsa da hannayen nasa kenan. Sun masalla, sai ya tashi ya sallah, walam ya tawadda, ba tare da ainihin ya sake alwala ba. Shi ainihin shafa fuskan da ya yi baya daga cikin hukunci, kawai dai gyara jiki ne da tsafta. Idan mutum ya yi haka ba laifi ba ne, idan mutum bai shafi fuskarsa ba ko ba laifi ba ne. Ina ji ana fahimta ba? Hadisi na 52, wa haddasani an Malik, an samu cikakken bayani daga Imamu Malik, zance ya zo mana, annahu balagahu, shi ma labari ya zo masa, an Aliya ibn Abi Talib, daga Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajahu, wa Abdullahi bin Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, kana la yatawadda'ani, sun kasance ba sa sake arwala, mimma masatin naru, daga abin da wuta ta riga ta taba din. Shine hukuncin abin kenan. Irin wayannan abubuwa idan addini bai zo mana da su ba, aka warware mana, to ya za mu yi? Sai mu tashi cikin kwankwanto, tunda komai a wajen Allah yana kan tsari ne. Idan ba a samu haka ba, sai kwankwanto ya shafe mu: za mu yi arwala idan mun ci abinci ko ba za mu yi arwala ba? Amma kaga aka gama mana jihadi, aka tace mana komai na addini, muka gane dan mun ci abinci ba zai sa mu sake arwala ba. Idan mun sake arwala, sai dai dan ƙarin neman falala a wajen Allah. Annabi yana cewa arwala akan arwala, mutum yana da arwala ya sake maimaita arwalar, to haske ne akan haske. To ne wata ƙarin falala ne da Ubangiji yake so in mutum ya yi haka ɗin ya ƙara ci gaba. A hadisi na 53, wa haddasani an Malik, a zance ya zo mana daga Imamu Malik, an Yahaya bin Sa'id, daga Yahaya dan Sa'id, annahu sa'ala Abdullahi, shi ɗin nan ya tambayi Abdullahi ibn Amiri, a ibn Amir dan Amir kenan, ibn Rabi'ata dan Rabi'ata, ana rajul, game da mutumin nan, ya tawadda'u lis-salati, wanda ya arwala domin yayi sallah. Kaya arwala ne mutum domin yayi sallah, sun mai sibu ta'aman, sai ya samu abinci, qad masarhun naru, wai wuta ta taɓa wannan abincin. Shi wannan mutumin yana tambaya ne, sai ya ce a ya tawadda'u, wai zan sake arwala? Qala ra'aytu abi yaf'alu, sai ya ce na ga ma'aifina ya aikata haka, wala ya tawadda'u, amma baya sake arwala. Shi ma amsar da aka bashi, ba sai ka sake arwala din ba, yadda ka ga ma'aifinka din yayi, to yana kan ka'ida, yana kan daidai a cikin wannan addini namu na Islam. Hadisi na ainihin 54 kenan ba? Wa haddasani Yahaya an Malik, zance ya zo mana daga Yahaya, daga Imamu Malik, an Abi Nu'aymin, daga Abi Nu'aymin, Wahabi bin Kaisana, shine Wahabi dan Kaisana, annahu sami'a Jabir bin Abdullahi Ansari, zan iya ce ya ji daga wannan sahabi, Allah ya kara musu yadda, ya kula yana cewa ra'aytu Ababakarin as-Siddiqa, ya ce na ga Sayyidina Ababakar akala lahaman, ya ci nama, sun masalla wa lam yatawadda, ya tashi ya salla ba tare da ya sake alwala ba. Hadisi na 50 daidai da za mu shiga a cikin wannan karatu, wa haddasani an Malik, zance ya zo mana daga Imamu Malik, an Muhammad bin Munkadir, daga Muhammad dan Munkadir ɗin nan, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah mai tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, du'iya lida'amin, ya kira, ma'ana ya nemi a kawo masa abinci, faqur riba ilayya kubzun wa lahamun, sai aka kawo masa, mana kusaci ne, amma sai kace sai aka kawo masa masa da nama ko tuwo da nama. Fa akala minhu, Sai ya ci daga wannan abubuwan da aka kawo masa, wannan abin kenan. Summa tawadda'a, sai aka ga yayi arwala, wa sallah, kuma yayi sallah. Amma wannan ba zai sa kawai sunna ce ta manzan Allah da kuma riƙe addini mu yi koyi kamar yadda ya faɗa, arwala kan arwala, haske ne akan haske. To abin da yake tafiya kenan, ba wai dan arwalar ta kama ai ba. Duk abin da kaga sahabbai sun royato daga manzan Allah, to abin da suka royato a wajensa ne, sun ga yayi ne suke koyi kuma suke nuna mana. A summa utiya bi fadl da'ami zalik, bi fadl zalika da'am, sai ya kira, ma'ana a kawo masa sauran wannan abincin bayan ya yi sallah din kenan. Fa akala minhu, sai ya ci daga wannan abincin. Kaga hukunci ya bayyana. Summa sallah, sai manzan Allah ya yi sallah, wa lam yatawadda, ba tare da ya sake arwalar ba. Kaga wannan hukuncin na ƙarshe shine abin ɗauka. Wancan arwalar da yayi, yayi ta ne domin ƙarin neman falala a wajen Allah tabaraka subhanahu wata'ala. A hadisi na 56, wa haddasani an Malik, Imamu Malik yayi mana zance, an Musa, daga Musa bin Uqubata dan Uqubata, an Abdurrahman, daga Abdurrahman ibn Yazid al-Ansari dan Yazid al-Ansari, anna Anas ibn Malik, daga Anas dan Malik, kadima min al-Iraqi, ya gabato daga Iraq, ma'ana ya zo daga Iraq kenan. Da ya zo daga Iraq, fadakala alaiha Abu Talhata, Abu Talhata sai ya zo wajensa, ma'ana ya shiga wajensa, wa Ubayy ibn Ka'abin, da Ubayy dan Ka'abin. Faqarraba lahuma ta'aman, sai aka kawo musu ma'ana abinci, kar masarhun naru, wuta ta riga ta taɓa wannan abincin, ma'ana an yi shi da wuta kenan. Fa akalu minhu, sai suka taru suka ci daga wannan abincin. Fa qama Anas, Anas sai ya tashi, fatawadda'a, sai ya sake alwala. Fa qala Abu Talhata wa Ubayy bin Ka'abin, sai suka ce masa, ma haza ya Anas, me ne haka ya Anas? Mun ga ka tashi ka sake alwala bayan mun ci abinci. A Iraqiya, wai kamar ba'a ne, kai mutumin Iran ne dan ka dawo daga Iran? Ana fahimtar maganan ba, daga Iran ya zo. Sai suke masa tambaya kamar irin wasa, ko ka koma mutumin Iraq? Faƙala Anas, Anas sai ya ce, laitani, kai cona, lam af'al, da ban yi haka ba, da ban aikata haka ba. Wa qama Abu Talhata wa Ubayy bin Ka'abin, sai suka tashi, fasallaya, suka yi sallah, wa lam yatawadda'a, ba tare da sun sake alwala ba. Ina ji ana fahimtar abin da yake tafiya ba? To ƙarshen wannan babi da muka shiga, za mu shiga babi na shida kenan, babu jami'ul wudu'i. Babi ne wanda zai mana bayanin matattara alwala gaba ɗaya, complete ɗin alwala da abin da yake cikinta da abin da yake tafiya ya dawo, za mu same shi a cikin wannan babi kamar yadda.